shi haƙiƙanin musulunci shine wato ya ƙunshi ma'anar wato miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwa gaba ɗaya. Wato duk abin da mutum zai a cikin rayuwarsa, wato ya miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki, ya bi Allah, ya bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da abin da ya shar'anta da abin da ya tsara a matsayin hanyar rayuwa.
Ƙwarai.
Ko shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina.
Nusuki.
Kaga wannan sai yake nuna mana ashe kenan musulunci gaba ɗayan rayuwa ce. Duka rayuwar mutum, wato mutum ya dunkula ta, ya miƙa ta, ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am, wato
Shi yasa Allah ya ce yawwa,
ma'ana dai Malam Aliyu, shi addinin musulunci manhaji ne na rayuwa baki ɗaya.
eh, eh, haka, na rayuwa, Eh, ƙwarai,
Ba wani ɓangare na rayuwa da addinin musulunci bai taɓa shi ba.
yawwa, bai shafe shi ba, yawwa,
Saɓanin abin da wasu masu wasu irin tunani wanda yake ya kauce ma tafarki madaidaici suke rai cewa addinin musulunci kawai addini ne da ya kamata ya taƙaita a kan ibada a masallaci kawai, yawa, tsakanin mutum kawai da
eh, haka, eh, na'am, eh, haka, eh, yawwa, akan ibada kawai, eh, tsakanin da Ubangiji